Addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta buɗe iyakokin ƙasar nan don 'yan ƙasa su sami sauƙin rayuwa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kafa kwamitin bunƙasa ƙasar nan da shekara 30 mai suna Agenda 2050. Matasan Zaria na ci gaba da muzaharorin kullum-kullum domin gwamnatin Najeriya ta bi umarnin kotu wajen sakin Sheikh Zakzaky. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotannin Almizan TV wanda ni Saliha Ibrahim zan gabatar. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta buɗe iyakokin ƙasar nan saboda a samu sauƙi a wahalhalun hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta kowace rana. Babban malamin wanda ke zaune a Kaduna ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da manema labarai a gidansa a farkon makon nan. Malamin ya ce matsalar tattalin arzikin ƙasar nan abu ne mai wahalar gaske, inda ya ƙara da cewa dole sai gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace. Ya ce bai kamata a kulle boda a lokacin da mutane ke buƙatar abinci ba, barin boda a buɗe na ba manoman duniya damar kawo abinci, kuma hakan zai sa abinci ya yi arha domin kowa yana so ya sayar. Ya kawo misali da Thailand da suka yi shinkafa shirgi guda amma tana neman ta lalace, kafin a kai ga hakan za su kawo ta da arha. Haka ma a Amurka ana ganin har madara suke zubarwa, don haka babu buƙatar kulle boda yayin da baka da isasshen abinci a gida. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin ta ce ba za ta buɗe boda ba ko da kuwa ko mene ne zai faru. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kafa kwamitin bunƙasa ƙasar nan da shekara 30 mai suna Agenda 2050 ƙarƙashin jagorancin ɗan kasuwan nan Atedo Peterside da kuma ministan kuɗi da kasafi da tsare-tsare Zainab Ahmad. Ana sa ran wannan muradin na Najeriya na 2050 zai cire 'yan ƙasar nan mutum miliyan 100 daga talauci, sakamakon hasashen da Bankin Duniya ya yi na cewa nan da 2040 adadin 'yan Najeriya zai kai miliyan 400. Kwamitin zai gaji shirin Najeriya na Vision 2020 wanda gwamnatin marigayi Umar 'Yar'aduwa ta ƙaddamar a shekara ta 2009, aka kafa ta domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta kama wasu mutum bakwai a Ibadan da ake zargin suna aikata zamba da almundahana ta intanet. A wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta damƙe su ne a maɓoyarsu a Laraban nan a unguwar Alaka da ke Alabuko a birnin Ibadan na jihar Oyo. An soma kama su ne sakamakon bayanan sirri da aka samu game da su cewa suna rayuwar ƙasaita amma ba a san hanyar da suke samun kuɗinsu ba. Cikin kayayyakin da aka ƙwace a wurinsu akwai motoci huɗu da kwamfutoci ƙirar laptop da manyan wayoyi na alfarma da kuma wani hatimi da ke ɗauke da sunan ofishin kula da kuɗi na jami'ar koyon aikin likitoci a Queensland da ke Australia. Ƙarshen labaran kenan, yanzu za mu bi Fatima Badamasi Ishaq domin jin rahotanninmu na wannan mako.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na rahotannin Almizan TV tare da ni Fatima Badamasi Ishaq. A yau rahotannin namu za su fara ne da jihar Katsina sakamakon ɓatancin da jaridar Charlie Hebdo ta Faransa ta yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ba al'ummar musulmi shawara. Ga wakilin Mubin Yaƙub da ƙarin bayani.
Wakilin 'Yan Uwa Musulmi almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na Katsina, Sheikh Yakubu Yahaya ne ya yi wannan kira a gun taron ƙarawa juna sani na wuni ɗaya kan Maulidin bana na shekara ta 1442 Hijira, shekara ta 2020 miladiya. Malamin ya yi kira ga al'ummar musulmi cewa lallai ya kamata su miƙe tsaye wajen sanin haƙiƙanin addinin Musulunci irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, domin ba komai ne ya buɗe ƙofar cin zarafin da ake yi wa Annabi ba face irin gurɓataccen karatun da aka zubo a wasu littattafan da aka ƙirƙira don ɓata manzon tsira. Bugu da ƙari, Sheikh ya ce an waye gari yau a cikin al'ummar musulmi ne har wasu ke ganin Annabi mutum ne kamar kowa, sannan har suke ganin ma akwai inda yake da naƙasu, kuma tabbas wannan shi ne ya ba Yahudawa dama suke yin ɓatanci ga ɗan Aminatu.
Sheikh ya ƙara da cewa ya kamata al'umma su fito su bayyana takaicinsu, musamman malamai da al'umma ta fi dogaro da batutuwansu. Daga ƙarshe ya yi Allah wadai da wannan ɓatanci da aka yi wa Annabi a ƙasar Faransa. An yi wannan taro lafiya an tashi lafiya ranar Lahadi 6 ga watan 9 2020 a muhallin Markaz Katsina. Ƙarshen rahoton kenan. Bin Yaƙub, Almizan TV daga Katsina.
Daga Katsina bari mu garzaya jihar Kaduna, inda matasa suka ci gaba da muzaharar neman mahukuntan ƙasar nan su bi umarnin kotu wajen sakin Sheikh Zakzaky da ake gudanarwa kullum a Zaria, jihar Kaduna. Kamar yadda wakilinmu Fadal Muhammad Magaji ya shaida mana.
An sabunta muzaharar Free Zakzaky da mai ɗakinsa a garin Zaria, tare da yin Allah wadai da ɓatanci ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi da wata gidan jarida ta yi a ƙasar Faransa. Muzaharar an ɗauko ta ne daga sabon garin Zaria daura da kamfanin Alba Bello, inda aka sauke ta a PZ kan titin Sokoto Road. Masu muzaharar dai sun tafi cikin tsari tare da rera waƙoƙin la'anta ga ƙasar Faransa da magoya bayanta. Sai kuma kira ga gwamnatin Buhari da ta saki Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky. An fara lafiya an kuma kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV daga Zaria.
'Yan uwa na yankin Azare ta jihar Bauchi sun gabatar da taron tunawa da shahidan yankin, kamar yadda wakilinmu Ibrahim Idris Ibrahim ya aiko mana.
Tun da farko dai an gabatar da faretin girmamawa ga shahidan, sannan aka saurari takaitaccen bayanin yadda waƙiyar ta gudana daga bakin ganau daga sassan yankunan, inda Malam Abubakar Zabi ya bayyana takaitaccen jawabin abin da ya sani da kuma abin da ya gani daga waƙiyar da yadda 'yan uwa suka samu dakewa a wurin. Shi ma a ta ɓangaren sa Malam Nasiru Misau shi ma ya bayyana abubuwan da ya gani a waƙiyar da yadda aka yi suka samu kuɓuta. Daga bisani kuma an yi takaitattun tarihin shahidai, inda Malam Abubakar ya bayyana Shahid Abbas Sufi a matsayin mutum mai yawan ibada game da bautar Allah. Shi kuwa Malam Mansur Giyaɗe ya bayyana Shahid Haruna a matsayin mutum ne mai tausayi musamman ga mata. Ta janibin Shahid Yusuf Harɗawa kuwa an shaide shi da yawan sadaukarwa. Bayan sauraron takaitattun tarihin su ainihin shahidan, wakilin yan uwa na garin Malam Ali Abubakar ya yi bayani akan ita kanta shahadar da kuma yadda ake samunta. Bayan yin addu'a, sannan da ƙarshe a gudanar da muzahara zuwa ga makwancin Shahid Salu Alhassan da ke makwancinsa a makabartar cikin garin Azare. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Idris Asfaja, Almizan TV daga garin Azare ta jihar Bauchi.
Daga Azare sai mu wuce Suleja, jihar Neja. 'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Suleja sun gudanar da taron ƙarawa juna sani na yini ɗaya a Fudiya Suleja. Wakilinmu na can Nasiru Abubakar na ɗauke da sauran rahoton.
Taron ya samu halartar 'yan uwa maza da mata daga Suleja da Abuja da ƙananan garuruwan da ke kewaye da su. A cikin jawabin nasa, taken taron shine gyara shakhsiyyar matasa da yunƙurin ƙwato haƙƙin jagoranmu. A jawabin nasa, wakilin 'yan uwa na Sokoto, Sheikh Sidi Manir, ya ja hankalin matasa ne akan tsayuwa akan ibada da gyara ɗabi'u domin kyawawan ayyuka suke tsaida mutum a yunƙurin ƙwato haƙƙin jagoranmu. Ya ce bai dace ba su mai da hankalinsu wajen chatting da daddare, ya dace su himmantu da ibada saboda ba abin da chatting ke tsinana ma rayuwarsu, inda ya karanto ayan Alkur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladzina amanu wa amilus salihat. In kai imani to sai kai aiki mai kyau. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Yanzu kuma sai bitar jaridar Almizan tare da Abdullahi Sambore Jifa.
Jami'ar Iliya, Iraq ta bai wa Sheikh Zakzaky digirin dakta. Domin samun wannan labarin yana nan a cikin shafi na 2. Mahara suna kisa a Kagara da sauran wurare a jihar Neja. Sun sace ɗan sanda a Kaduna. Domin samun cikakken labarin yana nan a shafi na 18. Satar kayan lantarki a Saminaka, alarammomi sun yi saukan Alkur'ani. Domin jin yadda wannan lamari ya kasance sai a duba shafi na 9, labarin yana nan. Me yasa magidanci a Bauchi ya yi wa 'yar shekara 4 fyaɗe a masallaci?
Domin samun cikakken wannan labarin yana nan a shafi na 20 a jaridar Almizan ɗin. Hatsarin mota ya ci rayukan masu haƙan zinare 10 a Zamfara. Domin samun cikakken labarin yana nan a shafi na 18 na jaridar Almizan ɗin. Daga shafin farko bari in tafi kai tsaye zuwa shafi na 6, wato filin a taƙaice kai tsaye mai farin jini tare da Aliyu Sale. A wannan satin muna ɗauke muku da saƙonnin da kuka aiko mana. Domin cin karo da saƙon da ka aiko mana, sai ka duba shafi na 6, yana nan a cikin jaridar. Sannan kuma a wannan makon wanda ya zama gwarzon a taƙaice kai tsaye shine Ali Yakubu Shinge Potiskum, shine ya samu nasarar lashe gwarzon a taƙaice kai tsaye a jaridar Almizan ɗin. A shafi na 7 kuwa muna ɗauke da intabiyu ne da muka yi da Malam Zayyanu Hubbare. Na yi amfani da zaman kurkuku na koyi kwamfuta. Domin jin yadda ya yi amfani da wannan lokacin yana nan a shafi na 7 a jaridar Almizan ɗin. Daga shafi na 7 sai shafi na 11. Haɗuwata da Khalifa Shehu Ahmad Tijjani Kaulahi. Domin jin wanda ya wannan magana yana nan a shafi na 11, sai a duba jaridar Almizan ɗin. Daga shafi na 11 sai shafi na 15. Shafi na 15 mun kawo muku a filin nan ne mai farin jini na Alƙalami Kafureza Kaifi tare da gamawa. A wannan satin ya kawo wata muƙala mai taken Ashura ƙarfe ya fi ƙarfin gudumar taɓo. Domin jin samun cikakken wannan labarin yana nan a shafi na 15, sai a duba jaridar Almizan ɗin. Wato filin na naku mai farin jini na fasahar zamani tare da Ibrahim Al-Tafsir. A wannan satin ya kawo muku wata muƙala mai taken ƙwacen Facebook da WhatsApp, yadda za ka kare kanka. Domin sanin yadda za ka kare kanka, labarin yana nan a cikin shafi na 16. Daga shafi na 16 kuma zan tafi kai tsaye zuwa shafi na 21. Shafi na 21 yana ɗauke da canjin sunayenku ne da kuka aiko mana. Idan ka aiko canjin suna a wannan makon, maza garzaya ka duba wannan shafi na 21 domin samun canjin sunan da ka aiko mana da shi. Daga shafi na 21 bari in tsallaka zuwa shafi na ƙarshe, wato shafi na 24 ta jaridar Almizan ɗin. Gwamnati ta ciwo bashin tan 5,000 na hatsi a wurin ECOWAS. Domin jin yadda ta ciwo wannan bashin yana nan a shafin ƙarshe na jaridar Almizan ɗin. Da kuma wannan kanun labarai na kawo muku ƙarshen wannan sharhi na jaridar Almizan wanda ni Abdullahi Sambo Cika na gabatar. Assalamu alaikum.
Da wannan bitar jaridar Almizan shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, musamman Fatima Badamasi Ishaq da ta kawo mana rahotanni, sai Abdullahi Sambo Cifa da ya kawo mana bitar jaridar Almizan, ni Salaha Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon in Allah ya kai mu. Bisalam.